Fassarar mafarkin 'ya'yan mangwaro. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Barkan ku dai 'yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV wanda yake kan TikTok da kuma YouTube. Muna miƙa muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Insha Allah yau kuna tare da mu akan fassarar mafarki na 'ya'yan mangwaro. Idan mutum ya yi mafarkin 'ya'yan mangwaro, masana mafarki suka ce me hakan yake nufi? Alhamdulillahi, malamai suka ce idan ka ga ka yi mafarkin 'ya'yan mangwaro masu kyau kuma lafiyayyu, ma'ana mangwaro ne wadda dukkan su ga sunan ka ɗauke su suna nan da kyansu da tsarinsu mai kyau da misali a yanayi mai kyau irin wanda ka gansu ka yi sha'awa, baka ga sun yi muni ko sun samu wata damuwa ba, ka gansu suna nan lafiya ƙalau. To malamai suka ce wannan mafarki idan har kai ɗin mai mafarkin arziki kake nema, to malamai suka ce alhamdulillahi wannan mafarki albishir ne gare ka da cewa za ka samu arziki mai yawan gaske in Allah ya yarda. Ma'ana albishir ne na samun arziki a cikin rayuwarka in Allah ya yarda. Sannan idan har mutum ne da yake neman wata albarka a rayuwa, kamar albarkar iyaye ko albarkar manya ko wata harka ya fara yana neman Allah ya yi wa harkar albarka, su malamai suka ce idan ya yi mafarkin 'ya'yan mangwaro masu kyau wanda suke ba masu matsala ba, to malamai suka ce wannan albishir ne gare shi da cewa 'ya'yan mangwaron nan suna nuni da samun albarkan nan da yake buƙata ne a cikin rayuwarsa. Sannan malamai suka ce idan har kamar misali mutum ne mai neman wata ofa, wato wata dama misali ta kamar ko aikin gwamnati ko aiki a wani kamfani, ko kuma misali a ci yana neman wata dama a ƙarƙashin wata jama'a ko wani kamfani ko wasu ma'aikatu haka, to malamai suka ce idan mutum ne mai irin wannan neman wannan damar sai mafarkin gashi nan ya ga 'ya'yan mangwaro masu kyau, to malamai suka ce wannan 'ya'yan mangwaron albishir ne gare shi da cewa wannan dama za ta samu gare shi. Hakanan in ɗiban 'ya'yan mangwaron yayi ko ɗauka yayi, to alhamdulillahi wannan mafarki yana zama albishir ne na samun wannan dama da yake buƙata a cikin rayuwarsa. Don haka wannan mafarki mafarki ne mai alkhairi wadda ba shi da damuwa. Sannan malamai suka ce idan har ka ga kana tara 'ya'yan mangwaro, malamai suka ce to idan har kai ɗin da kake tara 'ya'yan mangwaron wato mutum ne wadda misali kake neman wani abu da zai amfani rayuwarka, kamar misali mutum ne ɗalibin ilimi, kun ga ilimi ana neman sa ne saboda zai amfani rayuwa taka da ta al'umma. Ilimin nan both side, ko ilimin boko ko ilimin addini, idan kana neman sa sai kuma kai mafarkin ga kanan ka zo gindin bishiyar mangwaro kana ta tara 'ya'yan mangwaron, kana ta tarawa, kana kaɗowa ko suna zubowa kana tarawa, malamai suka ce albishir ne gare ka da cewa wannan ilimi da kake nema zai taru, zai samu yadda kake buri insha Allahu. Sannan malamai suka ce idan har mutum ne ɗan kasuwa, shi kuma mai neman dukiya ne, yana ta neman dukiya, yana ta sanya tara kuɗi, iya son ko ya samu jari ko kuma ya samu jarin yanzu yana so ya ƙara faɗaɗa harkarsa, dukiya ta yawaita a hannunsa. Malamai suka ce in ya yi mafarkin yana tara 'ya'yan mangwaro, to mafarkin yana nuni da wannan dukiya da yake ƙoƙarin tarawa, dukiyar za ta taru, zai samu abin da yake so insha Allahu. Duk abin da yake buƙata na ɓangaren dukiya Allah zai ba shi nasara a kai, zai samu in Allah ya yarda. Wannan shine. Sannan malamai suka ce idan har mutum ne wadda misali yake ta ƙoƙarin ya yi aiki don gobansa, misali yana ta gina wani abu, iya ta ƙirƙirar wani abu, ko yana ta investing wani ɓangare na kasuwanci, yana so ya zama Domin gobansa ta yi kyau ko abubuwa su masa daɗi ko kuma ya gina al'amuransa. To idan ya yi mafarkin yana tara 'ya'yan mangwaro, malamai suka ce albishir ne gare shi da taruwar wannan abu da yake buri ya taru, insha Allahu rabbi. Don haka zai yi nasara akan wannan abu da ya sa wa gaba ko yake ƙoƙarin yi. Sannan malamai suka ce idan mutum ya yi mafarkin 'ya'yan mangwaro sun lalace ko kuma sun ruɓe, ga su nan abu zube amma ba za su shawu ba ko ba za su yi amfani ba, to malamai suka ce wannan mafarki yana zama gargaɗi ne a game da rasa wata dama da mutum yake nema. Kun ga kamar idan mutum mai neman wannan abu da muka faɗa ne na dama ko kuma wani opportunity akan wani abu, to misali yana neman Allah ya bashi wannan dama ya ɗan yi wasu abubuwansa ko ya samu. To idan har yana ta fatan wannan damar ko yana roƙo, sai ya zamana cewar kuma ya yi mafarkin lalatattun mangwaro ko kuma ya yi mafarkin mangwaro ruɓaɓɓu haka wadda ba za su amfana ba, to malamai suka ce wannan gargaɗi ne gare shi da ya tashi ya dage da addu'a kuma ya mai da hankali ya yi tsayin daka domin neman wannan abu, amma zai iya rasa wannan damar da yake nema, abin da yake buri ya samu zai iya rasawa. Wannan shi ne. Sannan malamai suka ce idan kuma mutum ne wadda ya zama irin mai yawan surutu ko kuma mai yawan shiga abin da bai shafe shi ba, idan ya yi mafarki irin wannan ya ga mangwara lalatattu haka sun ruɓe, to malamai suka ce wannan ya mai da hankali ya kiyaye bakinsa, ya daina yawan shiga cikin abubuwan da ba a sa shi ba, zai iya shiga abin da zai zo ya dame shi ya zama masa fitina a rayuwa. Wannan shi ne. Sannan malamai suka ce idan kuma mutum ya yi mafarkin gashi nan yana shuka 'ya'yan mangwaro, misali ya ga yana ɗiban mangwaro yana shukawa, to malamai suka ce shi kuma wannan mafarki nasa mafarki ne wanda yake nuna mai mafarkin zai yi ƙoƙarin fara wani aiki ko wani ƙoƙari da zai ba da sakamako mai kyau a gaba insha Allahu. Ma'ana dai wannan mutum yana nuna yana gina gobansa ne ko yana kafa kansa ko yana yin wasu abubuwa wanda nan gaba insha Allahu marabbi wannan abubuwa za su zo su yi masa daɗi, za su zama nasara, zai samu ci gaba, zai kai inda baya zato a cikin rayuwarsa. Don haka mafarkin shuka mangwaro shi ma mafarki ne wanda yake nuni da alkhairi insha Allahu, ba shi da wata matsala. Wannan shi ne. Sannan malamai suka ce idan har mutum ya yi mafarkin irin wannan mangwaro wadda ya zama kamar ga mangwaro ne mai kyau amma kuma ɗanye ne, to shi kuma ɗanyen mangwaro idan an yi mafarkinsa, wanda idan ɗanyen mangwaron yana shawuwa, to idan an ji shi da tsami, to yana nuna za a samu wani dama da wasu buƙatu da wasu arziki, amma za a ɗan wahala ko kuma za a ɗan samu takura ko rai zai ɓaci kafin a samu. Amma in mutum ya ga ɗanyen mangwaro sai ya ɗauka ya sha, ya ji babu tsami, ya ji ma da zaƙi, ya ji babu damuwa, to wannan mafarki yana nuna masa alhamdulillahi zai samu biyan buƙatarsa cikin sauƙi, kuma arziki zai samu, alkhairai za su yawaita a cikin rayuwarsa. Don haka wannan shine iya abin da za mu faɗa akan fassarar mafarkin 'ya'yan mangwaro. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani Allah ya sanar da mu ya fi mana. Kada ku manta kuma na comment da rubuta mana sallallahu alaihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.